Silar Mahaifi kashi na 9. Masu sauraro, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, amma kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu.
Lokacin da likitan ya zo kanta ne ya zuba mata idanu, kallon da yake mata ya sa ta fahimtar akwai wata a ƙasa. Ai kuwa ta tashi zaune ta koma kalar tausayi, ta dafa cikinta da hannunta ta ce, ba ni da kowa a duniya bayan kai. Allah kar ka ba wa bayanka da azzalumin mijina damar zubar da wannan cikin. Da sauri Dr. Obi ya sake kafe ta da ido ya ce, ya aka yi kika san cewa farkanki ya ce a zubar da ciki? Da harshen Turanci yake mata tambayar, ganin tarkonta ya ɗanu ya sa ta sake narkar da fuska ta ce, kai ma ya ce maka shi farkana ne kenan. Ba gaskiya ba ne, mijina ne, shi ɗin ya kasance azzalumin da baya tsoron Allah wajen hallakar da rayuka. Wannan cikin shine cikina na uku da shi, to yana cikin ƙungiyar asiri, su ne suka ba shi sharaɗin in dai cikin ya kai wata 3 za a zubar da shi, kuma idan aka zubar da shi ba iya cikin ne kaɗai yake salwanta ba, har da likitan da ya aikin zubarwa shi ma zuƙe jininsa suke yi su yi tsafinsu. Dakta, ina baka shawara, kada son kuɗi ya sa ka yi abin da za ka rasa rayuwarka, a raba ka da matarka, a mayar da 'ya'yanka marayu. Shi ba shi da asara domin ya ƙarar da kowa nasa a kan duniya, ya ba da mahaifiyarsa, ya ba da mahaifinsa, yana da ƙaninsa da ƙanwarsa, ni ma yanzu ni kaɗai na rage, ni kuma ina gidan marayu ya auro ni, ba ni da kowa a duniya sai shi, sai cikin nan. Amma ba shawara ce, idan ka ji, idan kuma baka yarda ba, ga ka gani, ka cire ciki. Sai dai kafin ka cire, ka rubuta wa iyalanka wasiyar bankwana, domin tabbas kwananka ya ƙare. Tuni idanun Dr. Obi suka yo waje, tsoro ya cika masa zuciya. Ya ajiye tasar aikin da ya shigo da ita, ya juya da sauri yana cewa, "Ok madam, ina zuwa." Tana ganin ya fita ta yi murmushin takaici ta ce, mu zuba mu gani Hisham. Komawa ta yi ta kwanta tsayin lokaci, sannan Hisham ya shigo ɗakin. Ganin ta kwance ya sa shi nufar gadon da ɗan saurinsa, zuciyar shi ta haske ya ce, an gama ko? Sannan ai da ke ya fara ƙwari. Wata 3 dole ki sha wahala. Ita dai bata ce masa komai ba, ya ɗaga rigarta ya shafa cikin ta ce, shi Dr. Obi kiran gaggawa ya same shi zuwa wani asibitinsu, amma abokiyar aikinsa ta ba da takardar magunguna, bari na je na siyo. Saken narkewa ta yi kamar marar lafiyar gaske ya fice, bai jima ba ya dawo da tarkacen magungunansa. Ya ɗago ta tare da buɗe abincin da ya siyo mata ya rinƙa bata tana ci. A yatsine bata ci wani na kirki ba, ta kawar da kai. Ya aje cokalin ya ɓallo tarkacen magungunan ƙarin jini da multivitamin ya miƙa mata. Ganin duk magungunan ba masu cutarwa ba ne ya sa ta karɓa ta sha, ya ja ajiyar zuciya yana ji a ransa wannan karan haƙansa ya cimma ruwa. Daga nan ya ɗauke ta suka koma gida, har wata ƙarin kulawa ta musamman ta samu daga gare shi. Ita ko tana yi masa kallon sauna sakare, sai wani nuna mata kulawa yake yi, ita ko narkewa take ƙare a dole an yi mata abortion, wawan har cikin ransa ya yarda, gani yake komai ya wuce yanzu sai tunanin sabuwar rayuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cike da renin hankali. Hisham bai fara sanya kokonto da zargi a kanta ba. Sai da ciki ya yi watanni 7, cikin budurwa shi ba nunawa yake a kan kari ba. Bayan haka kuma mugun tsantseni da tsaro ta sa wa cikin na tashin hankali. In dai yana gida mugun takura kanta take sai ta yi abu na marasa ciki. Duk da wahalar da take sha bata wani damu ba in dai burinta zai cika. Dalilin da ya sa kuwa ya fara sanya kokonto cikin lamarinta yawan kwanciya, rashin lafiya ga nauyin jiki. Komai yanzu kamar dole take yin sa. Bayan haka a 'yan kwanakin nan duk da gujewa kwanansu ɗaki ɗaya da take yi, hakan bai hana tsautsayi kai hannunsa cikinta ba. Kawai ya ringa jin motsi, abin har firgita shi. Cikin dare ya tashi ta yake tambayar ta, me yake motsi a cikinta? Ta yi miƙa gami da salati ta ce, haba motsi, babu wani motsi, kawai dai kila kayan cikina ne suka samu sakewa suke zazzagewa. Wannan rainin hankalin nata ya bashi damar komawa ya kwanta cike da tunani, to ai shi ya dafa nasa cikin bai ji haka ba, ko mata ne cikinsu yake haka. Sake dafawa ya ji ya cure a ƙasan mararta ya yi tauri, ai kuwa ya zabura ya miƙe, ko da bai san ciki ba tunda ba a taɓa yi masa ba, tabbas ya karanta wannan sign ne na ciki, shi ma kuma wanda ya kusa zuwa duniya. Ai kuwa ya ɗala mata duka ta tashi zumbur ya shaƙe ta ce, ni za ki raina wa hankali don ubanki? Wannan ba motsin kayan ciki ba ne, motsin ɗa ne, wato da na kai ki a zubar miki, baki bari an zubar da shi ba kika munafurci ni. To wallahi baki isa ba, tunda kin ki bari a cire shi tun yana ƙarami, yanzu ta ƙarfin kutumar durin uwa za a cire shi. Ture shi ta yi ta ce, kaga dakata malam, kakka na kasa ni.
Ina kai da kanka ka kai ni asibiti aka cire ciki, sannan yanzu ka zo kana tuhumata akan wani ciki, sai dai in wani ka kuma yi min, amma ba dai wancan ba. Tsayawa ya zuba mata idanu yana huci, figar hannunta ya fice da ita daga ɗakin. Daga ita sai rigar bacci suka ringa keta barak ɗin har zuwa asibiti. Suna zuwa ya kira babban likitan asibitin ya nuna masa ita ya ce, "Ban yarda da wannan munafukar yarinyar ba, bincika min ita sosai, ina zarginta." Kamar yadda ya umarta haka Dr. Hafiz ya shiga aikinsa. Tashin farko hoto ya yi mata, sai ga yaro ƙato da shi kwance a cikinta. Ganin wannan hoto ya ɗaga hankalin Hisham, ya yi kanta da sauri zai shaƙe ta, ta dire a gadon ta ƙanƙame likitan tana cewa, "Na shiga uku, kar ya kashe ni, ka yi min rai wallahi." Naushi ya kai mata a fuskarta da ta sanya jini tsartuwa, ya kuwa zara bel ya ringa cibgarta kamar jakarsa. Da ƙyar Dr. Faiz ya ƙwace ta, ya dubi Dr. Faiz hankali a tashe ce, "Dakta, kar cikin nan ya kwana a jikinta, duk inda za a yi a cire shi." Da sauri Dr. Hafiz ya dube shi ya ce, "Wata 7 da kwana 2, yallaɓai, akwai risk, cikin biyu ne fa. Ko a mutu ko a yi rai, kuma bebin lafiyayye ne, zai yi wahalar fita." "Shut up doctor, ba tsari na ce kai mun ba. Don wannan matsiyaciyar yarinyar ta mutu ba ni da wata asara, in dai asiri na zai rufu, dole ka san yadda za a yi ka cire cikin nan." Hawaye ne ya biyo kwarmin idanunta, ta durƙushe gaban shi cikin tsoro ta ce, "Na roƙe ka kada ka salwantar min da rayuwa akan wani ƙuduri naka mara tushe. Ka bar ni na haife shi, in ya so sai na kai gidan marayu." Bal ya yi da ita da ta janyo mata ɓallewar jini. Babu shiri Dr. Faiz ya fara kiran abokan aikinsa tare da yin kanta a guje, tana durƙushe cikin azabar ciwo. Dr. Faiz ya dubi Dr. Salima ya ce, "A kai ta asibitin waje saboda nan dokar gwamnati ce, ba a abortion." Da ƙarfin gwiwarsa ya ɗauko mota, Dr. Salima ta yi masa jagora har wani babban asibiti. Lokacin Safiya ta fice a hayyaci, suna zuwa suka yi bayanin abin da yake tafe da su. Dama sun yi suna a wannan harkar, ga su arna babu imani. Aiko suka shiga da ita ɗakin da suke aikin suka fara gwaje-gwajensu. Babban likitan ya ɗago ya dubi Dr. Salima ya ce, "Akwai matsala, dakta." Gaba ɗaya jikin Salima ya mutu, ta dube shi daidai lokacin da Safiya ta buɗe baki a wahala cikin rashin hayyaci tana magana can ƙasa. Dr. Salima ce ta matsa ta ji yadda take furta, "Don Allah Hisham, kar ka kashe min ɗa, kar ka kashe ni saboda rashin gata." Wani tausayi ne ya tsima zuciyar Dr. Salima gami da imani, ta kalli likitan ta ce, "Ka sake duba, ka maƙala mata jini, jinin jikinta ƙara ƙasa yake. Dakta, ka yi abin da ya dace mana." Tana magana tana cire mayafinta. Dr. Ude ya fara matsa cikin Safiya, ta fara wata ƙara, abin da ya ja Salima ta yi saurin riƙe hannunsa ta ce, "Cikin nan ba zai markaɗu ba, idan aka matsa wallahi za a kashe yarinyar nan. Ni ina son ɗan, a yi mata inducing, in ta haife shi zan ɗauka." To shi ma Dr. Ude a tsorace yake saboda ɗazun nan garin cike riƙaƙƙen ciki suka kashe wata mata. Tana nan ko gawarta ba a ɗauke daga asibitin ba, wanda ya kawo ta ya gudu. Ai kuwa nan take ya ringa zarbaɗa mata allurai da magunguna da ruwan naƙuda, nan da nan abubuwa suka kankama, wuya iya wuya Safiya ke ɗorarwa. Shi kuwa Hisham da Dr. Ude ya fito ya tare shi a tsorace. Dr. Ude ya ce masa, "Aikin yana ba da wahala, akwai yiwuwar rasa rai a cikinsa." Babu alamun damuwa Hisham ya yarfa hannu ya ce, "Zai dai fita ɗin ko?" Dr. Salima ce ta fito ta ce, "Ya ma fita, an niƙe shi an zuba a dustbin. Sai dai yarinyar tana cikin wani yanayi, rai ko mutuwa." Cikin tsoro Hisham ya ce, "Mutuwa kuma, akan me za ta mutu?" Can wani likitan ya fito da sauri yana cewa, "Help me please, ku kawo agaji, tana jijjiga." Da gudu duka har Hisham suka ɗiba suka yi ciki, suna zuwa suka ishe ta, komai na jikinta ya daina aiki. Jinin ma da aka jona mata ya daina tafiya, ya isa kanta a guje yana kiran sunanta amma ina, tafiya ta miƙa. Dr. Salima ta shaƙe shi cikin kuka ta ce, "Ka yi sanadiyar mutuwarta saboda son zuciyarka, ka cutar da ita, ka cutar da iyayenta. Kai ne ka fara lalata Safiya, ina da rekod na faruwar hakan a hannuna. Kai ne ka yi mata ciki ba tare da aure ba, kuma ka yarda ta mutu in dai za a cire cikin bayan likitoci sun tabbatar maka ba zai fita ba. Sai dai a yi biyu babu. Hisham Nasir Hudud, karan farko da za ka fara nadamar zunubanka a rayuwarka. Wallahi sai ka yi nadama. Ka fice daga asibitin nan, za a nemi muminai masu tsoron Allah su yi mata sutura. Wallahi idan ka ƙi sai na tona wa duniya asirinka." Tunda ta fara maganar ya kafe ta da jajayen idanunsa, jikinsa yana wata irin rawa. Wata muguwar nadama ta fargar jaji tana saukar masa, kalamanta na ƙarshe gare shi na dawo masa. "Kar ka salwantar min da rayuwa akan wani ƙuduri naka mara tushe, ka bar ni Hisham na haife shi, in ya so sai na kai gidan marayu."
Durƙushewa ya a gurin ya ɗora hannu a ka ya rushe da kuka karan farko a rayuwarsa da yi nadamar aikata wani abu da yake ganin zai zame masa sila ta hana shi walwala a duniyarsa. Matsawa ya jikin gawar ya rungume ta da ƙarfi yana jijjiga ta yana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Safiya, Safiya, don Allah ki taimake ni kar ki mutu, na shiga uku ni Hisham. Safiya, ki yi wa rayuwata adalci, ki tashi, wallahi auren ki zan yi, na sama miki ingantacciyar rayuwa da kika rasa. Wayyo Safiya, ki tashi, ban taɓa zato ba, ban san wannan cikin zai zama fitar silar ƙuncina ba. Safiya, ki tashi, ni ne Hisham ɗinki da kika ƙi sallama wa kowa kanki sai ni. Ni ne mutumin da na fi kowa dacewa da na fahimce ki na karɓi uzurinki, amma na kasa." Janye shi likitoci suka yi, Ude na cewa, "Sorry sir, dama mun faɗa maka hakan za ta faru. Aikin gama ya gama, Safiya sai dai haƙuri." Da sauri ya matso gaban Ude ya durƙusa ya riƙe hannunsa ya ce, "Kana so ka tabbatar min ta mutu, shi kenan ba zan kuma ganin ta ba?" "A'a, ban yarda ba, ku yi wani abu, wallahi ko nawa ne zan baku, kar ta tafi ta bar ni. Ban san abin da nake ji akan ta so ba ne sai yanzu. Wallahi na sako na zubar da komai, auren ta zan yi." Babu wanda ya kula shi sai ma farin yadi da Dr. Salima ta rufa mata cikin kokwanton mutuwar yarinya ta sa aka ɗora ta a makararsu ta asibiti. Aka shigar da ita wani ɗaki, ya taso zai bi su, Dr. Salima ta dakatar da shi ta ce, "Iya nan ne huruminka, kana da inda zaka kai ta a yi mata sutura ne, ko zaka ba mu alhakin yi mata?" Cikin kuka har da majina na fitar hayyaci ya ce, "Ku yi mata, amma ku bar ni na ganta." Girgiza masa kai Dr. Salima ta yi ta shige ɗakin tarko ta bar shi da dukan ƙofar. Durƙushewa ya a jikin ƙofar yana zubar da hawayen nadamar abubuwa da yawa da suka faru tsakaninsa da Safiya. Tsayin zamansu ta yi haƙuri da ɗabi'unsa da halayensa, duk da cewa shi da kansa ya san da yawa cikin halayyarsa ba ababen so ba ne da za su taɓa zama masu daɗi ga abokin mu'amala ba. Ya tursasa Safiya akan abubuwa da dama na rayuwa, bai san tsayin lokacin da ya kwashe durƙushe a gurin ba. Sai da ya ji an buɗe ƙofar ya miƙe zumbur ganin an turo gawar naɗe cikin linkafani kwance shamal. Wata ajiyar zuciya ya ja mai ƙarfi da wahala ya ce, "Shi kenan, da gaske Safiya kin mutu ta sanadina? Ni kan me zan ce wa Allah ranar da zai tsaye da ni ya tsayar da ke akan haƙƙin da dole ne miki muka rinƙa saɓa masa? Me zan ce masa ranar da zai tuhume ni dalilin zaɓar zama sanadin ajalinki akan kunyar duniya mai wucewa? Kaico, kaico, ni Hisham na cutar da kaina, na zalunci kaina, na zalunci kaina, babu Safiya, babu ɗan cikin Safiya." Wani kallon banza Dr. Salima ta watsa masa, ta ɗauki files ta miƙa masa tana gyara gilas na idanunta ta ce, "Yallaɓai Hisham, za ka sa mana hannu a wannan files ɗin." Tana maganar tana buɗe masa inda zai sa hannun ba tare da dubawa ko karanta komai ba, hankalinsa na kan gawar Safiya da aka ɗauka. Aka fice da ita zuwa ƙaramin masallacin da ke cikin asibitin. Ya sanya mata hannu a duk wani guri da ta nuna masa, ta yi murmushi ta rufe files ɗin ta juya ta koma wani ɗaki da ke gefe. Bayan ta ba shi akawun ɗin asibitin da zai sanya kuɗaɗen da asibitin ta caje shi. Zubawa kwallar saka jariran idanu ta yaro kyakkyawa mai matuƙar kama da ubansa. Sai baccinsa yake cikin kwanciyar hankali. Ta yi murmushi tana ƙara ƙarewa yaron kallo, ko shakka ko tantama da ka gansa in dai ka san Hisham ka san jininsa ne. Duk wani abu da ya dace shi ta yi ma yaron, sannan ta bi ta wata ƙofar ta koma ɗakin ta dubi Dr. Ude ta ce, "Ba ƙaramin taimako Allah ya yi ma wannan yarinyar ba da ya kasance da waccan gawar a asibitin nan. Abin da ya bani mamaki yanda yanayin jiki da faɗin Safiya da na wannan mamaciyar ya zama ɗaya. Dr. Ude, ina son a bawa wannan yarinyar kulawa ta musamman. Na san matsalar asibitin nan, wallahi tun da na yi fashinta ta dawo ƙarƙashin kulawata. Idan wani abu ya faru da ita, minista ya sa a kawo su maman baza ta asibitin nan domin ina da rekod mai kyau a kansa." Cikin ɗari-ɗari na sanin wace ce Dr. Salima, Dr. Ude ya amsa mata tare da matsawa ya gyara wa Safiya iskar gas ta oxygen da aka makala mata, gami da jinin da ke shiga slow a jikinta ya ce, "A je a siyo allura a yi mata, mu ga abin da zai faru." Bata ba shi amsa ba ta fice daga ɗakin ta nufi inda ta yi fakin motarta. Lokacin gari har ya waye sosai ta shiga tana kallon Hisham tsaye ya kifa kai jikin motarsa da alamun abin duniya ya yi masa zafi. Ta yi murmushi ta ce, "Baka fara kuka ba Hisham." Da haka ta ja motarta ta fice a asibitin kai tsaye ta nufi wani katafaren estate da gidanta yake a ciki. Masu gadi suna ɗaga mata hannu ta shige ciki ta yi fakin. Ta zare gilas ɗinta da mayafi ta nufi ciki da sauri, babu kowa a falon. Ta lallaɓa ta haye sama ta shige ɗakinta ta faɗa bayi ta yi wanka.
Ta ɗauro alwala ta yi sallah a gurguje, sannan ta sa kayanta ta sake ficewa a gidan. Lokacin famasi ɗin da za ta siyo maganin da allura duk sun buɗe. Allura ɗaya kacal sai da ta siye ta 85,000. Ta wuce ta nufi asibitin, ta shiga ɗakin da Safiya take. Da kanta ta yi mata allura tare da gyara mata kwanciya, har yanzu tana kwance kamar gawar. Saitin zuciyarta kawai za ka taɓa ka san tana da sauran rayuwa. Guri ta samu ta zauna tana rubuce-rubucenta, lokaci zuwa lokaci tana ɗagowa tana kallon Safiya. A nan ta yi ne sai azahar ta koma gida. Lokacin yaranta Suhaim da Nu'aim sun dawo daga makaranta, suna shirin tafiya ta Islamiyya. Suka rugo suka rungume ta. Ɗaga Nu'aim da yake ƙarami tana musu dariya ta ce, "Yaran mom, ba kwa nema na?" Langwabar da kai Suhaim yayi ya ce, "Mom, kin yi night kuma kin yi morning, why?" Murmushi ta yi ta ce, "Sorry, ban da kuka, ai na dawo, wani aiki ne ya tsere da ni, ku zo na yi muku albishir." Zama suka yi dukkan su, nanny ɗinsu na fitowa daga kicin. Dr. Salima ta ce, "Waye ya ce yana son baby?" Dukkansu suka ɗaga hannu. Ta yi dariya ta ce, "To na samo muku baby har da anti. Kun sanya sunan yaron?" Saurin girgiza kai suka yi, ta yi murmushi ta ce, Sunansa ya zama." Tsayawa ta yi tana kallon sama tare da ɗora hannunta a kuncinta. Suhaim ya ce, "Oh please mom." Dariya ta yi ta ce, "Sunansa Muhammad, amma kun san da me za ku na kiransa?" "A'a," suka ce suna tsalle. Ta ce, "Amjad." Tsalle suka yi suka rungume ta suna ta murna, can suka sake ta ta nufi ciki tana cewa, "Nanny, a gyara ɗakin nan na kusa da naki, a fitar da duk wani abu mara amfani, abin da za a ƙara a yi min list, akwai baƙi a gidan nan." Amsawa ta yi da to, ita kuma ta shige ta watsa ruwa ta yi sallah ta ci abinci ta kwanta. Sosai take jin gajiya, amma tausayin Safiya ya hana ta samun lokacin kanta. Sai bayan ta kwanta ne ta samu damar buɗe wayoyinta, tana buɗewa wayar mijinta na shigowa. Ta yi murmushi tare da cewa, "Ambassador, ina neman tuba, na yi nukusani daga daren jiya zuwa wayewar garin yau." Murmushi ya yi mata ya ce, "Gimbiyata, kina kan aiki na sani, amma ban saba ganin wannan yanayin ba, ba ni labarin me ya faru." Sarai ba ta ɓoye masa komai ba tun daga farkon abin da ta sani game da Safiya da Hisham, har kawo zuwansu asibitin a daren jiya, har kawo abortion ɗin da ya ce a yi mata. Su kuma suka yi mata inducing saboda sun ga ya fi sauƙi a kan cire cikin. Kawo yanzu halin da Safiya take ciki da kuma ƙudurinta a kan Hisham. Shiru ya yi na lokaci, can ya numfasa ya ce, "Kun yi ƙoƙari da ba ku yi sakaci da rayuwar wannan yarinya da jaririnta, amma kun kusa faɗawa risk, da asirinku ya tono an gano ba ita ba ce, musanyar gawar ku kai. Duk dai ya wuce, an tsallake yanzu. Dole a yau yarinyar da jaririn su bar asibiti, a nemi wani a kai ta. Zan yi duk mai yiwuwa a fita da su waje domin lafiyarsu tana da muhimmanci matuƙa. Amma ki dakata da ɗaukar mataki akan Alhaji Hisham. Ya yi wuri, akwai lokaci, tabbas Safiya ta zo inda za ta samu gata insha Allah, matuƙar ta ba da haɗin kai. Yanzu ki je ki sha ruwan sanyi ki yi bacci, in kin huta a yi mata transfer asibitin da kika ga ya dace. Zan turo muku da kuɗi, duk abin da kuke buƙata kuma ku gaya min." Matuƙa Dr. Salima ta ji daɗin yadda mijin nata ya fahimce ta, duk da cewa dama bata ji a ranta za ta samu matsala da shi ba, domin shi mutum ne da baya lamuntar rashin adalci ko kaɗan. Ta san zai tsaya mata don ganin ta sama wa Safiya ‘yanci, sai dai jinkiri da jiran lokaci kawai. Kamar yadda ya umarce ta hakan ce ta faru. A ranar aka canza wa Safiya da Muhammad asibiti. Kwanaki 3 tsakani kuwa aka fita da ita Rasha, abinka da masu abin wai shuka a bakin buhu. Yaron sai girmansa yake yi masha Allah, ita kuwa sai da suka yi sati 2 cikin dare ta farka lokacin Dr. Salima tana zaune a kusa da ita. Ta ji can ƙasan makoshinta tana salati, ta miƙe ta nufe ta da sauri tare da kamo hannunta ta ce, "Safiya, kin tashi? Sannan alhamdulillah, Allah mun gode maka." Juyowa ta yi ta kafe ta da idanunta da suke wani lumshewa kamar ‘yar maye, tana son fahimtar wani abu sai dai komai ya ƙi dawo mata. Sai can Hisham ya fara yi mata gizo da kalamansa, ta ɗaga hannunta a wahale ta shafa cikinta, sai hawaye shar ya zubo mata jin babu ciki a jikinta. Zubawa Dr. Salima idanu ta cikin murya mai karkatsewa ta ce, "Babu, ya cire mu, yana ina, me yasa?" Sai muryarta ta sarƙe da kukan da ya ci ƙarfinta. Dr. Salima ta dafa ta ta ce, "Ki daina kuka Safiya, in duk duniya ta cika da azalumai, Allah baya fasa watsa nasa a doron ƙasa, kuma baya fasa zartar da hukuncinsa akan duk wanda ya niyyar zartarwa. Ɗanki yana nan cikin kulawa, yarda da amincin Ubangiji da ya hukunta samuwarsa a wannan yanayi." Wani murmushi ta yi tana kallon Dr. Salima tana yunƙurin miƙewa, ta taimaka mata ta tashi zaune. Ta jingina jikinta jikin bango ta fice ta ɗauko Amjad, yaro fari tas da shi yana baccinsa cikin kwanciyar hankali.
Sai faman tsotsar hannu yake. Ta nufi ɗakin da shi, tana shiga Safiya ta miƙe ta yi saurin isa gare ta. Ta zaunar da ita, ta ɗora mata shi a cinyarta, tana sanya hannunta ta tallafo kan yaron ta zuba masa idanu, komansa na ubansa ne. Bambancinsa da shi kawai hasken fata. Ɗagowa ta yi, idanunta na ci gaba da tsiyaya, ta ce, "Hisham ya san da wannan yaron?" Zama Dr. Salima ta yi tana gyara wa yaron kwalar rigarsa ta ce, "Kar ki damu da wannan, yanzu samun ɗorewar lafiyarki shine kawai abu mafi dacewa." Tana maganar tana miƙewa ta karɓi yaron ta ce, "Shi ya samu lafiya sosai yanzu, matsalarsa kawai nonon uwa da yake buƙata. Ke ma kuma ina sa ran kin ji sauƙi. Abu na gaba shine komawar mu Najeriya." Da mamaki ta ringa bin ɗakin da kallo ta ce, "Yanzu ina ne?" Murmushi ta yi ta ce, "Kina Rasha." Da wannan ta fice ta barta da saƙar zuci. Bata jima ba ta dawo ta kwantar da Amjad, ta nufi bathroom ta haɗa mata ruwan wanka da kanta, ta rinƙa nuna mata yadda za ta kula da kanta. Kusan ma ita ta yi mata wankan, ta ba ta brush ta yi suka fito, ta ɗauko doguwar riga ta sa mata, ta kira likitanta ya zo ya duba ta, ya ba ta magunguna tare da ba da umarnin a ba ta abinci. Fita yi Dr. Salima ta haɗa mata tea ta ringa ba ta tana sha sosai, sannan ta miƙa mata yaron tare da ɓalle mata maɓallin rigar, ta ciro nonon ta sanya masa. Carab kuwa ya cafe, ta kuwa saki ƙara saboda zugin zafin da ta ji. Sai da Dr. Salima ta rirriƙe ta sannan ta bar yaron ya fara zuƙar nonon. Ai kuwa babu ɓata lokaci ruwan nonon ya kawo, a hankali zafin ya rinƙa raguwa. Dakta ta yi murmushi ta ce, "Raguwa kawai, feeding kike wa ihun nan? To da twins ne fa." Ƙasa ta yi da kanta cike da kunya ta ce, "Kuma yanzu sai yaushe Hisham zai karɓi ɗansa?" Zuba mata idanu Dr. Salima ta yi can ta ce, "Ba kya so ne?" Saurin girgiza kai ta yi ta ce, "Ba haka ba ne, ke ɗin wace ce?" Murmushi ta yi ta ce, "Kar ki damu da abubuwa marasa muhimmanci, ki damu da lafiyarki da ta ɗanki. Wannan yaron shine makaminki na fito na fito da Hisham. Tabbas Hisham ya kai azzalumi lamba ɗaya. Mutumin da zai zaɓi mutuwar mutum akan future na rayuwarsa, tabbas ya kai abin zargi da tuhuma." Safiya bata ce komai ba duk da tana da abin cewa ɗin. Rashin sanin ita kanta Dr. Salima wacece ya sa ta adana kalamanta. Suka ci gaba da rayuwa tsayin kwanaki 10, sannan suka ɗauko hanyar Neja. A lokacin Safiya ta warke sosai, har wani kyau ta ƙara na musamman da haske, ga yaronta da yake ta girma abinsa kamar ba wata 7 ya zo duniya ba. Duk da cewa har yanzu bata ji nadamar tsayawarta wajen ganin ta haifi cikinta ba, amma ta rasa me yasa duk sanda ta kalli yaron sai ta ji tausayin kanta game da hawayen da ta kasa gane na menene. Ta sani ba ta yi nadamar haihuwarsa ba domin tana da manufa, duk da ta san ita ma abar tuhuma ce da zargi a gurinsa idan ya girma. Da waɗannan tunanukan jirginsu ya sauka a Lagos, mota ta zo ta ɗauke su zuwa gidan Ambassador Halil Adam. Suka sauka a babban falon gidan da aka kashe wa manyan kuɗaɗe. Masu hidima ga su nan birjik. Nan Safiya ta raina kanta da arzikin Hisham da yake taƙama da shi. Ashe ga arziki a inda arziki yake nan. Bayan sun nutsu an ci an sha an yi hani'an, da dare Dr. Salima ta tara dukkan ma'aikatan gidan ta gabatar musu da Safiya a matsayin ƙanwar Ambassador Halil Adam. Ai kuwa nan take suka shiga bata girma na musamman. Amjad kuwa tun da suka zo yana gurin nanny ɗinsu Suhaim. Washe gari da safe aka yi wa Amjad wanka, raguna biyu manyan gaske haka Ambassador Halil Adam ya sa aka kawo gidan aka yanka wa Muhammad Amjad. Wai don taɓara har da ɗinkuna Dr. Salima ta yi wa mai jego masu yawan gaske. Su kuwa masu aiki sai mamakin wannan lamari suke yi. Kwanansu 4 da dawowa, har zuwa lokacin Safiya ta ƙi sakin jikinta, tunanin ɗanta da mahaifiyarta suna damunta sosai, duk da ga ɗanta a tare da ita, amma makomarsa tana damunta. Zaune suke a lambun gidan da ke cike da bishiyu, hankalin Safiya gaba ɗaya yana kan yaran da suka sanya ta a gaba tana yi musu lesson. Dr. Salima na gefe tana duba wani jarida. Amjad na saman gadonsa a kwance, ta ji an kira sunanta, ta ɗago tare da cewa, "Na'am mom." Miƙewa ta ita nufe ta, ta zauna a kujerar da ke facing ɗinta ta ce, "Mom, gani." Miƙa mata jaridar ta yi ta ce, "Karanta nan ki gani." Karɓa ta yi tare da mayar da hankalinta kan jaridar, ba ƙaramin faɗuwa gaban ta yi ba. Ta ce, "Hisham ne ai, me ya same shi?" Murmushi Dr. Salima ta yi ta ce, "Cikin watanni 3 da ya zaɓi salwantar da rayuwarki, shi har ya samu damar yin aure. Wannan sanarwar gayyatar ɗaurin aurensa ce da 'yar sarkin Ningi ake ta yayatawa a duniya. Safiya hankalinsa ya kwanta, ba shi da wata damuwa, aure ma zai yi." Ciza leɓenta ta yi ta ce, "Komai ma zai iya faruwa mom, ni kan ba don kin ƙi ba, da mun kai musu ɗansu.
Kin ga amarcin zai fi tafiya da kyau. Dafa ta Dr. Salima ta ce, ni ma na so hakan, amma ambassador ya ce mu ƙara haƙuri. Bayan wannan chance ɗin akwai wata a gaba, bayan ita ma wata za ta ƙara zuwa. Kar mu yi gaggawa, mu jira wancan damar sai ta fi wannan daɗin buga ƙwallon. Sannan ya faɗa min kada mu damu da tsayin lokaci, sau ɗaya lokacin nasara nisa gare shi. Yanzu abin buƙatar sanin ina matsayin karatunki ya tsaya. Ɗauke hawayen da ke tsiyayo mata ta ce, na yi NCE a Business and Administration. Murmushi Dr. Salima ta ce, ina za a samu result ɗinki? Kwantar da kanta ta ce, babu komai, da na fito da shi daga gidan Hisham. Taɓa baki ta ce, za a san yadda za a yi, in dai an yi ɗin. Ai an yi mai wuyar, za ki koma makaranta ne, kin san komai da ilimi ya fi. Ran Safiya ya yi fari sosai, ta yi dariya ta ce, na gode, Allah ya bar ƙauna mum, amma ina son neman kumbona. Murmushi Dr. Salima ta ce, na sa yayata da ke aure a Kano ta je ta binciko min, ta samo min lambar da za mu same ta. Sosai ran Sofsi ya yi haske, ta kwantar da kanta jikin Dr. Salima ta ce, ina alfahari da ke mom ɗinmu. Lakace mata hanci ta yi ta ce, kina wa Amjad wasa da abincinsa, dubi yadda yake ta shan hannu, ke kuma babu ruwanki. Ɗauko shi ta yi ta sanya masa nono ta ce, amma kuma zan je wa Kumba da shi. Cikin tausayawa ta ce, wayya aka yi kika shigo duniya ne? Ki bani labarin wani abu game da ki. Ɗagowa ta yi ta ce, mom, ba duniya na shigo ba, mahaifina ne ya ba wa Hisham hayata. Ni ban san me ya shiga tsakaninsu ba, amma kuɗaɗen da Baffi ya karɓa a gurin Hisham suna da yawa. Bayan ya yi min dole babu amincewa ta na bi Hisham. So ɗaya mun yi waya da Kumbo take faɗa min ya sake ta saki uku. Ya auri wata tsohuwar mai gidan karuwai a bayan layinmu, sun bar magarin, saboda haka ita za ta koma Nijar. Tun da dama asalinsu duka buzayen Nijar ne. Tun daga wannan ranar ban kuma samun wani labari game da Kumbo da ɗan uwana Safwan ba, ko kuma shi mahaifin namu ba. Da matsanancin mamaki da kuma rashin fahimta Dr. Salima take kallonta ta ce, me yake damun mahaifin naki? Ina aka taɓa bayar da hayar mace tun da nake a duniya, a wani garin mahaukatan? Murmushi Safiya ta yi mai haɗe da hawaye ta ce, ba wai iya nan lamura masu rikita lissafin hankali suka tsaya a iyakar abin da na sani game da rayuwata ba. Mom, zan sanar da ke wani abu da ba kowa ya sani game da ni ba. Kamar yadda kika sani, sunana Safiya Zubair Kawali. A farko ban san me kalmar Kawali take nufi ba, sai daga baya da yanayi da lokaci ya rinƙa ganar da ni abin da take nufi. Mom, na tashi na gan mu mu biyu a gurin iyayenmu, wanda ni ce nake babba sai ƙanina Safwan. Mun taso cikin rashin gata ba kamar kowane yara ba a gurin mahaifinmu. Mahaifiyarmu ita ce ke ƙoƙarin ganin ta yi mana gata. Muna zaune a gidan haya a unguwar Giginyu da ke cikin garin Kano. Gida ne mai ɗauke da matan aure tara, kowacce da mijinta da ɗanta. Duk da kasancewar duk inda kika ji irin wannan rayuwar kin san za a samu ƙarancin tarbiyya, domin ɗaki ɗaya ne kowa yake da shi a gidan. Wani yana da yara sun kai biyar, haka ake gwamutsuwa a kwana, amma fa babu lalacewa irin tawa ni da ƙanina. Domin bayan kwana da muke da mahaifanmu, idan Baffi ya so iskanci har karuwa mahaifinmu yake kawa wannan ɗan kurkukun ɗakin namu. Haka cikin dare Kumbo za ta ɗebe mu mu dawo tsakar gida, wani lokacin ma ruwa ake, shi kuwa Baffi babu ruwansa, shi da karuwarsa su sha sha'aninsu, da safe ya siyo mata shayi har da kwai da bired. Inda mu kuma a mafi yawan lokuta sai dai mu ƙoshi da kawo ƙwaryar abokan zama. Kumban mu ba ta da ganda, ko da kuwa wahala ce ta tsikar da ita oho, ita ce sirfau da kau wankau duk don ta ga ta rufa mana asiri. Duk wani abu da ya shafi haƙƙin na iyali shi Baffi bai san sa ba. Abin da ya sani kawai ya je ya shawo kayan mayensa, ya zo ya sa Kumbo a gaba ya yi ta zaginta yana faɗa mata maganganu. Ita kuma babu haƙuri ta biye masa su yi ta yi, ƙarshe ya rufe ta da duka. Mom, tun ina ƙarama Allah ya zuba ni da kyawun kallo. Kin san 'ya'yan buzaye, gani da gashi. Wannan ya ja min soyayyar mutane na kirki da akasin haka. Haka muke ta rayuwa babu wani daɗi, don ma Kumbo ta yi ƙoƙarin sanya mu a makarantar allo ta malam mai almajirai da ke kallon gidanmu. Da ke ina da fahimta a nan nake ta karatuna, malam mai almajirai shine ya samu a makarantar boko. Muka ci gaba da gurgurawa duk da ƙoƙari irin na Kumbo takan gaza saboda nauyi ne da ba ita Allah ya ɗorawa ba. Gashi duniya ta zama yi min ummaka, sai ya zamana a gidan namu ma yanzu mace ɗaya ke ba mu abinci. Mutuniyar kirki Inno da safe za ta yi ɗumamanta ta zuba mana mu tattaɓa, tunda su ma wani lokaci ba isar su yake ba ita da yaranta. Haka da rana in sun samu za ta ba mu, da dare ma haka. Sannan idan Kumbo ta yi wankau ko da kau ta samu ita ma ta girka mana. Allah sarki, Kumbo ta sha girka mana abinci don kar mu dawo daga makaranta mu ta gayyara.
Amma hakan Baffi zai dawo ba tausayi bare imani, ya ɗauke ya cinye, in ta yi masa magana ma ya dake ta. Babban abin da ya fara barazana ga lalacewa ta shine yawan kama Baffi da ake yi da laifin ya yi wa yaran mutane fyaɗe. Sai matasan unguwarmu suka ci alwashin nima sai sun lalata ni, kamar yadda ubana ke lalata yaran mutane. Ban san wace irin kariya Allah ya ba wa jikina ba. Tabbas tun ina ƙarama maza ke jagwalgwala ni, amma Allah bai taɓa ba wani ikon shiga ta ba da taimakon mai unguwarmu da ya sanya dokar duk wanda aka kama ya yi wa wata fyaɗe za a dandake shi, na samu na tsira. Amma fa akwai mutane guda biyu da suke jana a jikinsu, su bani kuɗi su bani gabansu na sha musu, har sai da na saba da wannan ba tare da Kumbo ta sani ba. Ranar da Kumbo ta samu labari da aka kama mu a wani kango da Nuhu mai yadi, har su ma ta yi saboda tashin hankali, amma da Baffi ya ji labari dariya ya ce shi ai haka yake so, dama Allah ya bashi zuƙeƙiyar yarinyar nan a ce bai samu jarin yanke talauci ba. Har kirari yake min sarauniyar kyawawa, yanke talauci, yar gado, jinin Zubair Kawali, ɗinki ya fi ƙarfin cin talaka. Masu sauraro, ku tara a shirinmu na gaba.